أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin ɗaukaka, annabin asali mai arziki ɗan fadar la ilaha illallah bin Abdullahi Rasulullahi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi
To ‘yan uwa, kamar inda kuka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya wannan ake yi wa ma'aiki tarihi na awa 500.
Wasallam.
Kullum ina faɗa, ba an yi dan a faɗa ba, a'a. Allah ne a Ƙur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum.
La azidannakum.
In ne muku kyauta kuka gode, Allah ce sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah.
Gaske. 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 Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Sallallahu
Duk duniya Allah bai mai asalin irin asalin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha gaya muku, dan asalin da Allah bai annabi sai ware gari guda ɗaya a Maka, aka ce ita ce Ummul Qura. Duk duniya ba inda zaka je ka sauke farili sai a Maka. Sai Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillum wa walidu.
Balad. Wa ma walad.
Haka Qur'ani ya ce.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad, na rantsi da wannan garin na Maka, wa anta hillum, mutuƙar kana cikin garin. In baka ciki Allah bai rantse da garin ba. Ice wa walidun wa ma walad.
Na'am.
Kai mun rantse da ɗan da ma iyayen da suka haifi ɗan. Wani zai ce da wai da Adam ake. Na ce da Allah can Adam ɗan Indiya.
Na'am.
Me ya kashi Maka? To ana magana akan Maka.
Karatu ga hujja.
Wallahi sai ce wai ai da Adam ake da mutanensa. Na ce walidun wa walid.
Allah ƙara lafiya.
Sai ba haka ba ne. Na ce da Annabi Muhammadu ake. In kuma ka ɗau wancan fasara, to ni na ɗau wannan, ni abin mun wannan ɗaya.
Ƙara maka annabi.
Wallahi kuwa.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
Allah da ya ta sai ce to Maka ta sa Annabi Muhammadu ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Saboda in ka je Maka yanzu, in za ka shiga Ka'aba, duk inda za ka ga sai ga an sa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi azim duk ƙofa kaskasa.
Na'am.
Jikin Ka'aba sa Allahu Annabi Muhammadu, Allahu Annabi Muhammadu. Kai bar da shi wa za a yi wannan jerawas? A faɗa Allah gun da ake kaɗe tashi a sa wani bawansa.
Manzan Allah.
In an san tafiyar ba tafiya ba ce yaya?
Ah.
To mu haka muka ce, na je na gani.
Ƙara lafiya.
Allah shi sa duk mutane suke kaza kaza kaza, kawai kallon su ake. Can da ake takamar su ba haka ne. An gane?
Na'am.
Ka'aba ta gidansu annabi ce. An gane? Su suka rinka takama da tun ba addinin ma. An gane?
Na'am.
Zamzam nasu ne.
Biyu.
Maƙama Ibrahim nasu ne.
Uku.
Dutsen Safa nasu ne.
Hudu.
Shi ma Marwan nasu ne.
Biyar.
Dutsen Abaka Baisir nasu ne.
Shida.
Dutsen Sabir nasu ne.
Bakwai.
Dutsen Hidim nasu ne.
Takwas.
Dutsen Judu nasu ne.
Tara.
Dutsen Robul nasu ne.
Goma.
Dutsen Arfa nasu ne.
11.
Dutsen Hira nasu ne.
12.
Dutsen bani sunansa Sabiru.
Na'am.
Hidimi shi ma nasu ne. Sannan Sauru inda annabi ya yi hijira shi ma nasu ne. In ka koma kewayen Maka, an gane ai, da abin da zagayo ta ga baki ɗayanta, duk wani dutse da duk wani loko-loko na Maka na gidansa Annabi Muhammadu ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk duniya nan ne kawai kafa ba ta ɗaukewa. Wancan ya je, wannan ya fita, wannan ya je, wanda haka ake yi. Su can fa ba dare ba rana a gun annabi. Na rantse da Allah, a gun manzo Allah ba dare ba rana, sakan ɗaya baka isa kai baka tara ana turuwa a gun ba.
Don Muhammad.
Wani tsakar dare zai zo, wani kuma sannan zai fara, wani sannan ya gama.
Saka da
To dan Allah, dan annabi, wannan annabin ba za mu gode wa Allah ba?
Alhamdulillah.
Yasa ka ji na ce Allah bai sai da ya haɗa mu da Annabi Muhammad.
Sallallahu
Kuma Allah ya kalli annabi ce wa amma bi ni'mat rabbika ka zantar da ni'imar da mu Allah muka yi maka.
Hadis.
Ba Allah sai ya ce da annabi godin ba, a'a, zantar da ni'imar da ni Allah ne a jikinka. Yasa kullum muke cewa wanda suke kalubalanta muna maulidi, annabi ya ce ai ma birthday ba, to kai in ba mahaukaci ba ne kai.
Saka da
Wallahi annabi zai tara ku, ku zo ku ce ni dan wane ne. Ai ka ne ba.
Ƙara lafiya.
Ai mu da Allah ya haɗa mu da shi, Allah iya da mu wallafi gwalagwalan littattafai a kansa, ai mu za mu faɗa.
Na'am. Ƙara abun faɗa.
Sahabbai sun gani sun faɗa, annabawa sun faɗa, mala'iku sun faɗa, manzanni sun faɗa, dabbobi sun faɗa, bishiyoyi sun faɗa, itatuwa sun faɗa, duwatsu sun faɗa, ruwa ma ya faɗa, dabbar ruwa ta faɗa, rana wata sun faɗa.
Na'am. Saka da
To me za a ce? Duk wannan haihuwa annabi kowanne nan sun yi furci, wasu kuma duk sun zo. Taurari sun shigo ɗakin sai da Amina. Safiya ta ce wallahi ya Aminatu ka alayya zai afko kaina, ta ce ba zai faɗo miki ba.
Ƙara lafiya.
To me ya zo yi? Ta ce to ina zuwa gun wannan ɗan da na haifa.
San Allah.
To ka ji fa, duk wannan ba su za muke ɗauka a muddin ba faɗa ba ne?
Na'am.
To ba Allah ne masa ba? Allah ne masa. Kai ba kai babba, kai ka isa ba, me za ka yi annabi? Ai ba sai dai ka zo ka nemi albarka. Annaba sun zo sun nemi albarka kai. Annaba fa sun zo haihuwar annabi, duk mun ji an karanto mana, mala'iku sun zo. Haka ne ko ba haka ba ne? Tuta tuta suka rinka zuwa. Aljanna hurul ain an sauko da su duniya sun zo ɗaki. To duk wannan da muke faɗa abu ne a rubuce ga sunan a littattafai. Ko muna gaya muku littattafan nan, ku je ku duba mana.
Saka da alkhairi.
Billahi lazi ko malami na ne ya kuskure a littafi sai na rabu da shi. In dai ya taɓa adabu ko kai tsaye zan ce Allah gafarta malam nan gun ba kuskure ne. In yi ce an ce to kawai je ka na bakka.
Ƙara lafiya.
To ya za ka ɓatar da ni ina kallo akan annabi in bi ka, ai baka isa ba.
Ga.
An gane? To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka raba mu tuntuɓe.
Amin.
To Allah ya ce da annabi ka zantar da ni'imar da nema, wace ni'ima ce ba ta annabi ba? Ko akwai ta? Wata rahama ce? Shi annabi ma fa jikinsa sunansa rahama.
Gaskiya ne.
Shi ai jikin ne rahama.
Gaskiya ne.
Ainin rahamati.
Rabbani.
Haka aka ce.
Allah ya ƙara abun faɗa.
Haka annabi ya gaya shi a Tijjani.
Gaskiya ne.
Yace ai shi annabi aini rahamati. Shi wannan ba na ido ba ne. Wai ai kai jikinka ma ita rahama kai ne ɗungurungun.
San Muhammad.
In za a ba da ita ta ne ka za ta fita.
San Allah.
Ba mai rahama ba, ai shi ne rahama kansa. Shi ne ainin rahamatun rabbani.
Sallallahu alaihi
Kai ne gudan rahama ta Ubangiji.
La ilaha illallah.
Ba wai idan rahama, a'a, shi ne gaba ɗayansa.
San Allah.
Na gaba ta malam za da fasara jawharar nan wata ranka jiyan take. Ka ji ta gaugau.
Allah ya Na'am.
Ka ga mutum ya kalle ta ya gaya mata bakan magana saboda mutane ba su da hankali. Duk abin da aka ce ya shafi annabi kiyaye shi. Ta wannan abin da kake tunani ba haka ba ne. A ce an manna annabi abu, kai in kana da hankali ka soki wannan abu.
Na'am.
Ba za ka taɓa wannan shafin ba ai. Allah ka tsare mu. To shi sa ƴan uwa muna bayani akan aiko annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai muka shigo da Annabi Ibrahim saboda ya faɗo ciki. To Annabi Ibrahim kamar inda na faɗa,
Mm.
ya fito daga dutsen, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, duk mun yi bayanin a baya.
Mm.
Ya ji dutsen dumurmur, ya kalli sama bata yage ba, bata lankwasa ba, bata karkace ba, ba a sa an tokare ta ba saboda irin gwaninta ta Allah.
Mm. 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 Mm.
Allah ce inni aqamtu samawati wal ardi bismin wahidin min asma'i fa halastaqamat qulubakum. Allah ya ce ni na tsaye da sama da suna ɗaya, na ce tsaya ta tsaya, ba matokarai, bata karkace ba, bata lankwaso ba.
Mm.
Daga suna ce ku mutane wai ba za ku kalli wannan ba ku bi ni? Ku daina sabo na? Kalli abin da Allah yake gaya ma. Fa halasta qamar qulubakum. Allah ya ce wai ba za ku yi istiqama da zuci ku tsaye da ita akan biyayya gare ni. Kuna kallon yanda Allah na sarrafa ta, na daidaita ta, na nawwara ta.
No.
Ai kaga tilar dole mutum ya tsaya ya tunani da irin wannan abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa mana.
Gaskiya.
In Allah ya baka bayani baka ji ba ai kai asara.
Gaskiya.
To ƴan uwa, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ana jingina bautarsa ne da bautar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ya tsinci kansa a daji, ya ga kuma dutsen nan ya dumurmur, ikalli bishiyoyi.
Mm.
Shi kuma a daji i girma, a daji aka haife shi, bai taɓa ganin wani mutum ba. Babar da ta haife shi bata taɓa bashi mamanta ya sha ba, ba taɓa yi ba.
Ah.
A jikinsa Allah ya bashi abinci Annabi Ibrahim. Saboda mai a daji Allah ya tsaro zai rayu.
Mm.
Ka san Allah gwani ne, haka yake.
Gaskiya.
In ta ja nan sai ta ga ruwa, in ta ja nan ta ga nono, a haka ya taso.
Allah.
Rigar da aka haife daidai ta yake girma. Ka ji maganar nan ba. A cikin wannan zanen goyon nasa da ta haife shi ba mahaifa, ba faya, ba ruwa, ba jini, kamas.
Ah.
Ba taɓa zuwa ta ga ya kashi ba, ba taɓa zuwa ya fitsari ba Annabi Ibrahim. Kawai shekararsa ɗaya sai fita tsawo.
Gashi nan cikin Qisasul Anbiya'i a Ra'isul Majalisi, babun kirkiro Annabi Adam, ai Annabi Ibrahim da rayuwar da ya a cikin dutse.
Ƙara abun faɗa.
To dan Allah ka ji, to yanzu wannan ba za mu faɗe shi ba? Ba albarka Allah ya masa ba? Ba daraja ba ce? To ya in mun zo Annabi Muhammadu muna faɗan nasa, wancan na annaba ne muka ɗauko muke faɗa dan ka san duk annaba Allah ya musu albarka, kuma annaba Allah ya tace su, ya tsarkake su. Duk wanda ya shiga aljanna baya shiga da aikin sai ta hanyar annabawa. Kai mutum ka san wannan, ba wai annabin ka ne ake cewa fi ka ba, a'a, duk annabawan baya al'umman su wallahi ta hanyar su Allah ya turo. Sai Allah ya tanka ɗaya yarin sai ya ce zan aike ka, ka je ka ce da mutanen ka al'umman bayina su bi ni su kaza su kaza, a gun ka za ka karɓi sako, kai a guna zan baka ka isan musu, wanda ya bi ka ya bi ni, wanda ya ƙi ka Allah ya ce ni ya ƙi ƙyale shi zan kama shi. To ba za ka bi annabi ba?
Dole.
Ba za ka girma shi ba?
Dole.
Bare mu annabi Muhammadu da Allah ya ce da mu waqiruhu wa azimuhu, wa waqiru ku karfafe shi annabin nan naku, wa azimu Allah ce ku girmama mu shi mana, ni na girma abina ku ba za ku girmama shi ba?
Sallallahu alaihi Dole.
Wannan ya halice shi ya girma shi, kai ba dole ka girmama shi ba? Ai shine ai. To ƙarshen mu'amala Annabi Ibrahim sai ya ce ya rabbi inni wajhatu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi.
Alayhi salam.
An gane? Yace ya Ubangiji, ban san ka ba, amma na taso na ga an min haka, kuma na kalli saman nan na ga ta tsaya daram, ba ta karkace ba, ba a tokare ta ba. Ka san fa tunanin fa ba kowa ne yake wannan ba. Ka tsinci kanka a daji ba aiko ba mala'ika ba ka wannan tunanin. To na san akwai mai ita, wannan ƙasar na ji ta da tauri, dutsen nan na ji ta, na ga bishiyoyi farjak, na san wanne wannan shi wannan. To na ajiye goshi na gare ka, na sallama maka. Da ya dago ya ce mai sama da ƙasa, in baka gane da niyan da kake ba, zan bi wata hanyar. Ka ji fa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman bai kai ushirin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu
To shikenan mu mun faɗi na annaba, ba za mu faɗi na annabi ma, inda kowane annabi ya karama sai da aka tattara karama annaba 124,000 aka manna ta a jikin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ɗaya ma aka baka, to shi ga abin da aka bashi. An gane ai. Aka tattara mu'ujizar annabawa 120,000 da aka bai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Darajarsu da albarkarsu da martabarsu da duk wani abu da Allah zai ba da su, Allah ya tattara imanna annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah wannan annabin me yasa an ana faɗar sa ma an ka haɗa shi da wani wancan ɗin babu yake zama.
Manzon Allah.
Wallahi babu mutum yake zama. An gane ai. Annabi Ibrahim ya faɗa ka sai Allah ya ce Jibril je ka gun bawan mai Ibrahim. In ka je ka ce mun sa masa suna Ibrahim. Babarsa bata san sunansa ba. Babansa ko bai gan shi ba, daji aka zo cikin dutsen Birazatin Damashka aka haife shi ana. Kawai tasowa fa ya gan shi ya zama saurayi. Kuma a shekara ɗaya.
Ƙara lafiya.
To haka Allah yake tsaro musu. Ka gani? Kawai na gaya muku a baya. Sai Jibril izo. Da izo Jibrilu sai ya saukai akan fuka-fukansa ina tafiya haka. Annabi Ibrahim shi abin da ya taba gani babarsa. Sai ga wani abu kamar kaguwa yana tafiya haka. Da yanan sai ya koma ta nan.
Ƙara lafiya.
In yi leƙo gato sai ya koma ta nan. To shi bai taba ganin irinsa ba. Yanzu kamar a ce dala ce ta zama maciji. Amma da ma Allah ya tsare in yi fita guje ya kamu. Wallahi ba zai kamu ba. To mala'iku haka suke ai. To sai ya fahimci Ibrahim ya tsorata. Sai ya canza kamar ya koma balarabe irin Annabi Ibrahim. Da ya leko Ibrahim sai ya ga balarabe bai san shi ba ne. Sai ya ce ya nabiyillah. Da zai ga sai ya ce Rasulullahi Ibrahimu. Ka ji to. Ya ce kai annabin Allah da kuma aikin Allah. An haɗa ma annabta da aike. Sai ya ce waye kai? Sai ya ce ni ne Namusi. Ni ne Jibrilu. Duk wani annabi ni Allah yake aikowa gunsa tun daga Adam har ƙarshen annabin da ya zo nan gaba ni ne. Yace to shine na zo na kawo maka aike daga Allah. Ya ce kuma a sama suna Ibrahim sunanka. Sai ce to, ya ce Allah subhanahu wataala ya aike ka annabi ne, kuma inda zaka fara wa'azi babanka. Yanzu zan ɗauke ka in kai ka gida inda ta gudo da kai nan. Allah ya ce ba wa'azi a daji, da ciki ake cikin gari za a shiga. Ba a daji yake, ka zo daji wa za ka yi wa'azi? Babu. Ina rungumar su a fuka-fukai sai a je shi ƙofar gidansu. Sai ce wancan tsohon nahuru ka gan shi? Ce kakanka ne, shi mahaifinka. Wancan Azara Wan babanka ne, wannan Taraka babanka ne, zo mu je gun Liyusa. Da suka shiga su ba sa ganin Jibrilu, amma sun ga yaro matashi Balarabe ya zo ya girma su. Ka san Azara shine kuma wazirin Namaruzu bin Kan'ana. Ka san za a yi ta. To ga annabi dan gidansu ne. Izo ishige sai Azara ce kai Taraha da yake kanansa ne. Wannan yaro ne ya shige biyo mutane magana ba. Ibrahim kenan. Sai ce ni ma ku ban kula ba. Sai ce ba in je kawai, sai biyo bayansa. Yana zuwa sai babu ta gani Liyusa babu Annabi Ibrahim. Ta to agu ta rungume ta yafa ne kaka wannan garin sarkin kashe mutane yake ce haba baba ya haƙuri. Ce baba sadda kike ɗauke da ciki na fa wannan da kike tsoron nasa. Ba ki ga kin ya to gidan kin yaga katanga ta waje kin fita. Sai Allah ya haɗa ku da shi dan kisan Allah na alƙawi ne mai ƙarfi ne. Haka dama ya gaya mata ta ce gaskiya ne baba ba ki ga ya sa hannu a cikin ki ba, shi fa yake ba ta labarin tun yana ciki abin da aka yi. Ya shafa hannu a cikin ki. Me kika ce ta baki? Sai kika ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ki toshe bakin ki sai ƙofa kunnen ki ta faɗa. Ki toshe hancin ki ma faɗa ya toshe. Sai ce da babana annaba fa ba magana. Yana ciki fa aka wannan magana yake ba ta labari kuma ta san an yi.
Ƙara abun faɗa.
Ice da babana wannan matar ka ce eh to ka kula da ita akwai riƙaƙƙen aljani a jikinta ko ta ina magana yake.
La ilaha illallah.
Kaga shi abin da aka nuna ma aljani. Ne kan ya ga aya ce min ayatullah. To hanci ya magana
Ƙara lafiya.
Ice kin san me magana? Tace ban san ji ba. Yace annabi Muhammad ne.
Sallallahu
Tace wa? Yace wani ne da aka yi ajiyarsa a jikina yanzu haka ina jin sa.
Dan Allah.
Ya ummi man rabbuki, babu waye ubangijinki ne? Kala aboka tace ai babanka ne ubangijina. Da ba ta sani ba ita. Ita wanda ta sani ya zo ya bata abinci gashi. Ya ummi wa man rabbu abi, to baba shi baban na waye halice? Sai ta ce na maruzu. Shi wancan kafirin.
Na'am.
Kala ya ummi wa man rabbun namarus, to shi wancan din waye halice shi? Fanta hi an zalika. Ta ce bari bari. Ba na so kai wannan maganar.
Ƙara lafiya.
Shi wannan Azara sai ya ji sai fito ce to ina Tara? Ya ce gani baba na huru kenan. To wallahi sabon bala'i ya sauka a gidan nan. Ice kamar ya ice dan nan da Namaruzu yake ta nema an yanka jinjiri da mace mai ciki wajen 100,000 ba a same shi ba, ɗanka ne. Duk an gama kashe su gashi yanzu ya girma. Mafita ɗaya da ni da kai da baba mu kama yaron nan mu je mu danƙa Namaru ko ya kashe ko i bashi. Sai babansa Tara ce ni ba zan je ba. Amma in za a kashe ba zan hana ka ba. Ice wallahi zan kai shi kuwa. Ije ya sawo kayansa da janjamin ira takobi zo kana ina idan kyana. Idan kyana ne Ibrahim wallahi sai fada wancan kafirin an cika ina zuwa ifadi ya sujada gaban sa. Annabi Ibrahim yana kallon babansa a ƙasa. Ya sujada gaban fa kafirin nan. Ya kai mai mulki dan nan da irkita mu igigita ka kai ma. Haka yi masa ai gigita shi ai. Ya kasance ɗana ne ban san da shi ba sai yanzu izo ike mana bayani. Na kawo gashi nan ko ka kashe shi ko ka bar shi kar ka zarge ni bayan wannan. Sai ya ce kai ya sunanka? Ya ce Nabiyullahi Ibrahim Rasulullahi. Sai ya ce au ka zama annabi ma? Ya ce to zaka ci duka kuwa. Eh, me yasa idan Allah ya tashi alkiyama yake wa kafirai irin wannan Allah ce me yasa na kirkire ka na halicci bayana duk ka kashe su, kai ba raya ka ne ba, dan me baka ba su sun rayu ba? Haka fa tafiya take tafiya. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi ina bin Allah suna zaman lafiya, ai gode wa Allah. Allah ba karamar nasara ba ce.
Gaskiya ne shi.
An gane ko? Sai ya ce abin da zan gaya maka ba wani Allah bayan ni. Sai ya ce a ba haka ba ne, mun yi duk bayanin a baya, amma waiwai a dan tafiya ɗan kaɗan ne nan. Sai ya ce me hujjarka? Ya ce inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-magharibi fa buhita alladhi kafar. Annabi Ibrahim ce Ubangiji na yana zuwa da rana ta gabas, kai tunda ka ce kai ma Allah ne zo da taka ta yamma. Haka Qur'ani bi annabi labari.
Saka da alkhairi.
Fa buhita alladhi kafar, kafarin sai gigice ya dimo ce ni za ka yi rashin kunya. Ka san borin kunya kenan. A to ai da ya ce zo da taka sai ka ce to zo. Sai ya ce masa ni za ka yi rashin kunya ka zo gabana ka fada ta kana cewa na ƙin zo da ranar.
Da ba zai iya ba. Shine fabuhita allazi kafar, haka Qur'ani faɗa. Wai sai kafirin fabuhita ya ɗimoce igigice bai da amsa. To shikenan sai kuma me sai ce masa inna Allaha yuhyi wa yumiitu, sai ce ana uhyi wa umitu. Kuma duk Qur'ani ne. An gane? Sai ce Allah ina ra'ayi kai, sai ce ah ni ma ba ina yi ba. Ni ma in raya in kashe. To mun yi karatun a baya ba da shi duk ya kashe wasu yayi waye da sauransu. An gane? To ƙarshen mu'amala sai ce, sai Azare ce abin da za ka yi. Kaga wannan ya kashe jinjiri a ciki ma. Ya kashe shi a fili, bare kai kana matashi. Ka faɗi kai masa jada, zai ji da ce haba baba mahaukaci ne. Allah namu? An ce da Allah, an ce da Allah mahaukaci. Eh, to ai su agun su mahaukaci ne. Ka fi so kai kin rububiya ka ce kai Allah ne kuma Allah nan zai damƙe kai kashe ka? Ka gane ai. Ai duk wanda zai bi kirari cewa shi Allah ne, mahaukaci ne. Kuma ƙarya yake, kuma ya shirka da Allah, kuma sai Allah ya ƙona shi. Wallahi duk wanda ya fito ya ce shi Allah ne, to Allah gaskiya yana cewa da mala'iku rubuta mun shi. Kowa ya shi. Shi yasa kullum ko a yaran nan masu ɗariƙa na gaya musu ku kiyaye harshen ku. Ku kiyaye. To a gaskiya za a gaya mutum, me mutum zai ma?
Gaskiya ne shi. Babu wallahi.
Gaskiya za a gaya ma in ya yarda ya tsira, in bai yarda ba shikenan.
Gaskiya ne.
To ai abin da zai baka abin nan duk annabawan nan fa sun wafati.
Gaskiya ne shi.
Manzanni sun wafati. Allah ina son su yake ɗauke su. Dakarun waliyan da ake bin kaf ba ka yin ɗaya ba fili. Duk sun wafati, mun san garinsu, mun san babansu, babansu, matansu, ƴaƴansu, irin mutanensu, inda suke wafati waje kaza ne an tona an binne su ana zuwa ziyara. To ka zo ka ce Allah ne ya zai? Ko annabi ka ce shi Allah ne sai Allah ya kama kai ma azaba.
Gaskiya ne shi.
To shi sa kullum muke cewa da yara ku kiyaye, a kiyaye harshe.
Gaskiya ne.
Shi harshe shi ke janyo ma masifa da bala'i. Kuma an ce mai hujjar ka baka da hujja. To me za ka faɗa na hujja? Ko ba haka ba? Sai dai a ce Allah ya tsare mu.
Amin.
To shine sai na maru ce kai Ibrahim ce eh ni Allah ka ne ce ƙarya kake kazzabta. Wallahi Azara bai san su da guyar ta doki ƙasa ba. Wai ya san wannan yaron matacce ne, wannan sarkin na duniya.
Ƙara lafiya.
Allah to ai ya ga yanda yake wulaƙanta mutane, billahi lazi mace yi ɗau aska ya dara mata nan sai dai ɗauko jinjirin yanka shi. To ya ga matashi ya zo gaban sa. Sai ya ce to Ibrahim kana ji ce zan kashe kai ce akwai Allah na. Idan ya ga dama sai mutu. In bai ga dama duk taron ku nan ba mu iya kashe ni. Sai ce a'a ka ce ga dama ni kuma zan kashe ka. Ai ba kafiri ne ai.
Gaskiya ne.
Shi ai kashe da zai masa sai ya ce a ɗaure Ibrahim, aka kwaɓe kayan Ibrahim. Aka mai da hannunsa ba aka ɗaure, aka ɗaura ƙafarsa, ya zuba masa sarƙa. Ya ce ka ce Allah ya kwance maka. Kuma in mun kashe ka ce ba za ka mutu ba. Ya ce ai yana jin ka. Ya ce yana ina. Maƙaryaci, maƙaryaci kai dai kana ji na.
Ƙara lafiya.
Sai ce ai yana jin ka yana nan ai. Sai ce to za ka ga yadda za mu yi da kai. Sai ya sa aka tafi da Annabi Ibrahim.
Ƙara abun faɗa.
Kurkuku ne da shi na damu sai ya ce ba za ma mu kashe ka haka ba. Sai sun wulaƙanta ka sannan za a kashe ka. Ka ce Allah ya tsare ka man. Ka san dai damusa ko ice na san ta ce to za ga yadda za ta yi maka. In ta sa farcen duk sai ta kushe ma nama. Annabi Ibrahim ce ba ta da wani ƙarfi ba ta da wani iko, ƙarfi da iko yana gun Allah na. Sai ce to za ka gani, za ka ga yadda za ku yi da damusa. Kaga shi abunsa shi duk wannan abun da ake ci kafirin ba ruwansa da wannan saboda ya jefa sama da mutum 100 damusa ta kashe su. To gani zai duk wanda ya jefa maka ne. Aka tafi da Annabi Ibrahim, Azara Ibishi ce kar kai gaddama. Ni wazirinsa ne duk duniya daga shi sai ni. Ka je kai masu jar ce baba mahaukaci ne ce to ka kuje da yaran nan. To annabi ne fa kake gaya ma wani mutum ƙazami kake cewa wai ya faɗi masa jada annabin. Ana zuwa sai aka sami sanadin mai gadin ku. Sai ce kai yaro kai za a jefa ana ya ce eh ga ka kyakkyawa ka je ku shirya da sarki mana. Sai ce ni ba na son mu shirya ma da shi in dai ba zai bi ni ba Allah na to ba za mu shirya ba. Suka ga dai zuciyarsa inda take ɗin nan ba tsoron mutuwa haka take. Aka zo aka buɗe masa wajen ya ga damusoyi suna kartar ƙasa suna tsalle an ba su yunwa suna neman abinci. Ice da Annabi Ibrahim leƙa ya leƙa ki to me? Aka ce ka gaba ce ina da Allah fa. Shi ya halice su ya halice ni ya halice ku. In ya ga dama su ci in ya ga dama ba za su ci ni ba. Ta ɗauro ma su yake son farewa aji ba ku sani ba. Ba ku san Allah na ba. Wallahi aka cilla suka daka tsalle gaba da sai suka kwanta gabansa. Sai ya rinka ba su la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To su annaba sun ga abubuwa da irin su iri iri. Kai kana tunanin wannan zai su kuma a akadin su.
Tunda Allah ne ya aiko su ko in ya ga dama su cinye shi. In bai ga dama shi Allah to ga su yi wa'azi.
Gaskiya ne shi.
Ya ce ku shaida, suka shaida Allah ɗaya ne. Wadahu suka ce wadahu. A'a, mutanen nan suke sai suke leƙa rami suna gani yana zance da damusoshi. Sai aka je ga ya sarki, aka ce sarki wallahi yaran nan damusoshin nan ba su ce shi ba. Ice kuma inda na ce ne aka ce su ukun nan ya suna ma gabansa ma yana karantar da su addinin da ya zo da shi. A za abin da ya ce wannan yaro ya zama mana bala'i. To ai waɗanda suka yi wannan ya san in aka ce ku dake shi ba a san me zai fiye baya ba. To dabba ta ki dukansa ta zo tana karɓar addini a hannunsa. To Allah in ka ce a dake shi baka san wanda suke a ɓoye kusa da shi ba me za su yi ma. Sai ya ce a je a fito da shi. Aka kasa fito da Annabi Ibrahim. Da ya ɗebi ƙasa i watsa sai gun ya zama kamar nan. Sai danna gun kawai sai ya fito ta wani wajen. Sai ya taɓa mai gadin ya ce kai yanzu gadi na kake, ina da Ubangiji mai gwaninta ko nan na taɓa zai ce in shige zan shige.
La ilaha illallah.
Kai na ka fito ta ƙasar ramin na fito. Ya ce kuma kaga koma ta sai kuma sai ya ce a je a gaya na maruzu fa yaron nan fa bata yake. Kai je bata ya ritsa shi a farfajiyarsa kuma kawai wuqayatul lahi. Tsarin Allah ne. Haka Allah yake annaba.
Mun gode shi.
A ganin an me an waza a fito ko haka aka ce. Wannan tsarin na Allah ya fi silke. Ka san silke shine riga ta ƙarfe wannan an harbo kibiya an tada ka sai dai ta faɗi ƙasa. To tsarin Allah ya fi wannan.
Gaskiya ne.
To ƙarshe Annabi Ibrahim kawai sai aga ya kama ɗab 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 ya fito. Sai haka da hannunsa damusa ta fito ya kama ta ya hawo da ita. Sai gudu ku da kuke gadinta shi ta zama tasa ta zama karansa kamar kare da mai shi ma. Haka ta biyo bayan Annabi Ibrahim. To ƴan uwa a nan za mu kwana. Mu koma gun Annabi Muhammad. Dama tarihinsa muke muka ɗan ya fito nan. Mun ji dalilin da yasa ake cewa Annabi ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim. Annabi yanzu ina daji a dutsen Hira. Na gaya muku dutsen Hira wallahi azim sai da ne awa 1 da minti 40 na tafiya a samansa. Wallahi duk matasan da muka kasawa suka yi.
Gaskiya ne shi.
Wasu da yawa a nan aka ba su. Ni da na je ma baƙaƙe ba na ganin su. Sai irin 'yan Tunisia ɗin nan 'yan Pakistan su suke iya hawa gun. Saboda nan ɗin kundin nan ɗinka da nan na ce kuma wallahi sai na ji.
La ilaha illallah.
Wani na cewa baba na ce kai yaro. Na ce ai ba mafiye ka ba. Babban ya kai wannan malaro. Da na ce na haife shi. A gani? Wallahi to Annabi Muhammad wato wajibi musulmi ya tsaya.
Na'am.
Duk abin da ake faɗa a kansa Allah ne yake bashi.
Gaskiya ne shi.
An gane ba wannan ya bai sai Allah.
Gaskiya ne shi.
Na taɓa wata kissa. Allah sa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Dan mu gane girman Annabi Muhammad. Sahabbansa ne ba kalli Abu Dalhatu yana sallah a bayan masallacin manzo Allah. Annabi yana zaune kawai sai ya ɗarsa zai aike shi. Sai ya ce Abu Dala! Abu Dala! Abu Dalhatu! Shiru shi kuma yayi ruku yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sai da idar da sallah yi sallama ito a guje. Ya Rasulullah mun afuwa wallahi sadda kai kiran nan na ji ya Rasulullahi. Amma ne ruku'i gaban Allah sai ce gaskiya ne in bawan Allah ya ruku'i gaban Allah kana girmama Allah shi ma Allah ka ina girmama ka. Aiken ka zan sai ya dafa shi a nan. Annabi sai ya ji an dafa shi a nan. Dai haka sai ya ga Jibrilu. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka kai haƙuri ba su gama fahimtar ka ba. Ka ji maganar nan. Lokacin da kake cewa Abu Talha shi yana cewa subhana rabbiyal azim. Allah da kansa yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Talha bai amsa ma ba kiranka ni da yake wa tasbih ne ko ban ji ba kai nake amsa kira.
Muhammad.
Sai ga aya ta zo ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum. Ya ku masu imani ku amsa Allah kiransa da annabi Muhammad idza da'akum in sun kira ku. Ka ji maganar nan. Tana zuwa wa alamu ku sani anna la yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah yana zo tsakanin nan din ba da nan ɗinsa. Nan ɗinka Allah yake ba za ka motsa ba sai ya motsa ka da kudurarsa. Annabi sai ya ce Abu Talha ku yi haƙuri. Ka ji duk ibn abin da Jibril ya faɗa. Ya ce yi haƙuri je ka ka sake sallah. Allah ya ce wannan sallar da kai Sadda nake kiran ka baka zo ba, Allah ce bai karɓi sallar ba. Da ka je ka sake ta. Wannan kiran na annabi ya fi sallar da kai.
No Muhammad.
Ya sai ce ya Rasulullah, to na gano, ai haƙuri. Bar sallar ka ake ni. Ka gane? A nan fa ibatta ita fa aikin har yanzu haka yake a rubuce. To kar kuma kai tunanin wai kai mutum ba kai ne mai imanin. Duk abin da annabi ya kira wallahi sai ya amsa masa.
Ƙara maka annabi.
Ai na gaya muku. Ya kiran bishiya ba ta zo ba? Ko ba ta zo ba?
Ta zo.
Da ya mata magana da ita da magana ice ce magana, yi mata magana da irin magana ice. Shi annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ba sa ya ce mata kaza da larabci ba, da ta zo ta yaranta sai yara mata.
Manzan Allah.
Ka fahimci wannan? Ya kiran dutse ya zo, dutsen ya zama kamar auduga.
Manzan Allah.
Yaren dutse yake ji? To ma take an da dutsen sai mai yaren dutse, shi ma ya mai yaren dutse.
Manzan Allah.
An sanar da shi inna jawamil kalim fi sadr rasulullahi.
Sallallahu.
Duk wani yaren duniya na jamidi ko na mai'i, na daskararre ko na mai motsi, an gane? Allah ya sa shi a ƙirjin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Barewa ta yi kiran annabi. Ya zo iyara mata da yaran barewas. Kura mun gani ta zo Madina ta faɗi gaban annabi. Ta kawo kuka, i karɓa mata magan kurayen. An gane ai. Ba haka aka yi ba? To duk irin waɗannan raƙumi ya daka tsalle ya zo. Ya ka ƙara. Za a yi ƙara, annabi yara mata sannan ya ba su labari. Ai in raƙumin yana magana su mutanen gun ba sa ji. Shi annabi ne ce to ya kawo ƙara ya ce kaza ya ce kaza, sai ko mai sai a sai ce ya ce kaza. Duk cikin su ba mai gane maganar raƙumi ko akwai shi? To shi sa shi annabin nan ba kowa ne ya bashi ba. Gashi Allah ya gaya masa. Ya ce in ya kiran ku amsa, ni ne muku ku amsa, shi ma ku amsa masa. To wani ya yi sallah an ce tashi ma ba ta ba, ya kiran ka rabu da shi, kai kana sallah. To ka ji magana, to ko babanka wannan ya haife ka, in kana sallah a tsaye a tsugune ko a sujada, wane ka ce baba sallah nake sujada ba da salamu malamai su ce za su. Da ka ki wannan amsa kiran ku ka amsa masa. Kuma kalli sallah farilla a gaban Allah kake. Kawai saboda Qur'ani wa qadara rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini, wallahi sai kai wannan abu.
Isa. Na ƙara maka.
Shi sa malamai suka ce ka amsa, ka ce na'am baba sallah nake, sai kai sujjada ba da salam, shikenan. Can ka samu lada, nan ka samu lada. Sai kai masa gum, bai san sallah kake ba, sai ransa ya ɓaci. Sai Allah ya jarrabe ka. Kaga dai girman sallah ba kamata. Shi sa kullum ake so mutum ya la'akari. An ce wannan annabi ne to fa shi daban yake. Damo ya daka tsalle ya zo da mafarauta sun zo gaban annabi an baje ta. Yayi man magana da yaran dabo shi ma ya masa.
Sai mace Madina.
To kaga duk irin waɗannan raƙumi ba ni sunanta ɗan maraƙi ya zo, to ya zo ya magana ɗan maraƙi sa ne na maƙotan gidan Khadija, shi ma ya zo wuta ma ya taka ƙafarsa. Da tsalle ya zo gidan annabi yana kiran annabi, annabi ya zo sai ce ya aka yi ne, sai ya ce ma wuta na taka. Annabi da ya tofa danshin bakinsa ya mulmula gun ice taka ka ice ta warke, ne imani da kai ma'aikin Allah ne.
No Muhammad.
Sa ɗan maraƙi, ɗan maraƙi. Kai musulmi kakka bari wannan tunanin ya ƙwace maka.
Manzan
Duk dabbobi a ce suna bin annabi. Komai na halitta kuma Allah ne ce ku bi ni fa ku bi shi.
Manzan Allah.
In ya kiran ku ku amsa. Shi sa da ya ce wane sai ka ce na'am. To dole kai wannan amsa, in ba kai ba to ka bata da Allah. Tila dole Allah ka samu dace.
Amin.
To annabi Muhammad yana cikin dutsen Hira.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Yakan ci dabino guda biyu. Ɗaya da safe ɗaya da yamma, shine cin abincin annabi. Shi ai cikinsa wani irin ciki ne. Ɗan ƙanƙanin abu ya ce wadatarsa yake.
Na'am.
Ai sunna ce ta annabi, amma ba za ta aikatu ba. Wallahi ba mai iya yi. Ka ci dabino kullum so guda biyu, ɗaya da safe ɗaya da yamma, ko ƙato ne dabina.
Ƙara lafiya.
Ai za ka ce kana jin yunwa. To amma da ma su annaba akan ɗauke musu haka. Yunus ɗan mata kwanansa 40 bai ɗanɗana abinci ba. Yana cikin kifi, sanda aka saukar da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Ai yana cikin kifi aka yi wannan magana. A kwanansa 40. Allah ce za mu baka yunwa da kishirwa. Kuma wato mu kiyaye Allah fa.
Gaskiya.
Mu ji tsoron Allah. In Allah ce baya san abu kai ƙoƙari ka bari. Wanda kai da kuskure ka tuba ya gafarta ma. Kaga fa kawai abin da ya ce fa Allah ya haka shikenan. Allah ya ce ni zaka ce ya haka, ana sa ni ko ana hana ni? Shi Allah ba a sa shi ba a hana shi. Shi Allah akan gare yake.
Ya ka
Allah kai yanzu na ce ma akan gare kake na cuce ka. Kana da uwa kana da uba. In aka ce ma ka kangare sai a ce yanzu ka kangare wa gidanku.
Ƙara lafiya.
To shi ba zai kangarewa ko akwai?
Babu.
To amma kaga magana mutanensa ne mutanen Ninawa. Wallahi yayi musu wa'azi, yayi wa'azi, suka ce kai ba za mu ji ba Allah nan naka ba. In yana da wani abu kawai da zai mana ya mana, sai ya ce a'a, shi ai baya so ya kona ku. Ya halicce ku ya sa ku a wuta, baya zalunci. Ku bi shi ku bi ni in wayar da ku. Suka ce an ki. Ko in ma azaba ce imana.
Ya ka
Ka ji fadan Allah. Musulmi ko da yake a lokacin musulmi ya sunan su.
Ya ka
Kawai sai ga Jibril ya zo, Allah ce ka gaya musu. Kar su kuma faɗa wannan magana, ba fa da kai suke ba, da shi da ya aiko ka da shi suke. Yunus ya ce Allah ce ku da suka ce to ba kai ba, to ka ce mun gaya mashi abin da zai yi. Haka suke yi ai. Shi kafiri ba kai da kake ganin girman Allah ko shi ba wannan ba ne. Shi sa ake so musulmi da musulmi ya haɗa kansa, ka gano Allah na gano shi, ya yadda ka yadda da shi, ni ma haka, to mu tsaya mu tafi tare. Shi wancan bai ma yadda da hanyar ba. Kai da ka zo za ka yi faɗa da musulunci ba haka ake ba. Ko musulmi ne ya ma kuskure ya yi ma afuwa. Haka tsarin addini yake. Kar ka ce wannan afuwa kai ba za ka yi ta ba, wai kai ma ba yi ma za a yi ba. Sai Allah ya turo Jibril ce to daɗe musu wa'azi. Ka ce fa zai kama su ba san shi ba. Ki tara su ce ya ku jama'a ina sarki, ce gani. Allah na ce ba zai kama ku, ce kana ɓata lokaci, ce ne ya kama mu. To ai su waɗannan abin gani suke ba ba za a yi ba. Sai ga Jibril ya dawo a fushi. Allah ce ka ce gobe garin zai zama fari kamar nono, su ma za su koma farare. Inda nono yake fari haka mutum zai koma fari. Bishiyarsu, dutsensu, dabbobinsu, tsuntsayensu, duk Allah ya ce farare za su koma. Rana ta biyu za su koma jajaye. Rana da za su koma baƙaƙe, su kalli sama, sama za ta yi baƙi kulik. Haddari zai haɗo, Allah ya ce gaya musu ba haddari ba ne, darma ce zan yi a kansu. Sun ce in kama su ko ga su nan. Ya tara su ya faɗa, sai sarki ya ce Yunus kenan. To za mu saurara, za mu gani, ba mu taɓa ganin farin mutum ba. Eh, dama akwai ƴan dama sun kame masa ƴan kurkuku wajen mutum 40 sun ɓoye.
Na'am.
Sun ce wallahi ba a sake su ba sai Allah ya abin da zai. To da gari ya waye kawai suka gari yana canja, suka farare, a'a suka zo fari kalaf kamar fa nono fa. Yanzu ko ba kamar nono ake ba ka tsorata. Sarki zo ce to a wannan mutumin fa da gaske yake. Sai wani ce kai ba mutum ba ne ba. Shi Allah Yunus ba mutum ba ne. To ai bai san shi ba, ko ba su nemi sani a gun annabi sun san Allah ba. Shi yasa ce wannan mutumin fa da gaske yake. To kawai shi ne sai annabi Yunus dan mata sai ya ce da su me ya tunaninku? Sai sarki ce a guduwa. Wallahi aka tara dawakai suka rinka gudu, suka dinka gudu ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai da yamma ta kowa sai ga ashe ɗaki ma ke so shiga. To ai Allah in ya kama ka ya za ka ƙwace ke?
Wallahi babu.
Ta ina za ka ƙwace? Allah ya kama ka waye kai? Ka ji fa ashe ɗaki kake so ka shiga. Magariba kowa sai gan shi a ƙofar ɗaki.
La ilaha illallah.
Sun yi ni tun safe ake tafiya ba ci ba sha ba. Ashe ƙoƙarin shiga ɗaki kake baka sani ba.
Allah.
Aka fito sarkin ya zo ya taro, washe gari suka koma jajaye. Suka ce to fa a kira annabin nan. To shi kuma Yunus dan mata sai ya ce in Allah zai hallakar da alƙarya ba a zama alƙarya, sai ya tafi can wajen gari ya hau kan dutse kawai zauna ya ga me Allah zai mutanen nan. Tunda shi aka gaya ya gaya musu. Can ana nan ana nan sai suka fito da ƴan kurkukun nan, sarkin ce a fito da yaran nan. Sai aka so inda suke ba su canja ba, sun yarda da Allah. Sai sarki ce ku ya ba ku canja ba? Suka ce mun yarda da Allah. To mu ma yanzu muna so mu koma kamar ku. Shi Allah ya za mu ce masa? To annabin kun kore shi. Ya ce to abin da za ku yi ku tuba ku yi alwala. Suka ce to ku koya mana. Suka koya, sarki ya ga sarki a ƙasa. Wallahi ko to ya kama ai. Ai dama Allah ya ce idza akazal qura, idan muka cafi alƙarya, Allah ce kowa sai hankalinsa ya tashi, sai mun canja ma tunani. In da kana ganin Allah kaza ne, to ran da ya fushi fa ya kama ko wallahi sarkin kalli fa inda a ƙasa ya rinka zama. Yayi alwala kowa ya suka yi kabbara aka yi sujada. Dan kurkuku yau shine yake ba su umarni, ba ma annabin ba.
Na'am.
Sai ya ce to ku kudirce Allah ɗaya ne, ba shi da na biyu bare na uku, kuma shi kaɗai ne isa ma wannan abu, wannan kamun shi kaɗai zai iya maka shi.
Babu.
In tsoro ne shi zaka ji. Ku kudirce wannan, idan ya kalli zuciyarku, zuciya yake kallo ba haka ba ne. To kun ga gobe Darman nan da Yunus ya faɗa wallahi ce akan sarkin yana ƙasa ya ce kuma kuturce da kyau. Kaga sarki Allah, sarki ya ga mutuwa yana cewa kuturce. Ka gani duk wannan Jibril yake bai Annabi Muhammadu labari da abin da ya faru. Ka san mu taimakon da Allah ya mana, duk wata al'umma ta duniya muna da tarihinta tun daga Adam har yau har gobe. Su ko ba su da tarihin mu muna da Qur'ani. Duk wani annabin da ya zo 25 Qur'ani muna tarihinsa.
Ƙara abun baɗi.
Ko ba haka ba? Su ko ban san mu ba, mu ne na ƙarshe, daga mu sai tashin alkiyama. Eh, kawai rana ta uku sai gari ya zama baki wani, suka ga sun yi sujada amma garin ya baki, haddarin ya haɗo yau ƙasa ƙasa yana tafiya zubul zubul kamar tukunyar ƙarfe ta juta. In sarkin yi haka idan sai koma Allah, to Allah in ya ɗago da kansa kama haka ba ta zo ba. To a baya an hallakar da mutane da irin wannan, su bai musu aya ba. Shi kuma Allah in ya bai wasu aya to kai izina da ita. Suka yi shiru suna jin tafarfasarta. Su kuma waɗannan ƴan kurkukun ga su abu ɗaya a zaune, su ba ruwansu, sun yarda da Allah. To haka alƙiyama take. In ka je yau da Allah lafiya za ka samu lafiya. Kaga ka je mar da dakume dakume, wallahi kai ma ka san bala'in da zaka taras. To haka ne can alƙiya ba ɗan iska, aljanna wuta shi an gama. A nan ne kake da human right, kai abin da kake so. In an ma magana maka ce baka yarda ba, amma ran da ka je can fa can gun biyu ne, sama ko ƙasa. Saman nan wallahi duk mumini a nan zai tare, makocin Allah ma za ka zama. Wannan duniya wutan garshi Allah zai mai da ita. Ba dole ka tsaya ka nutsu ba, ka tsaya ka nutsu ka ga girman Allah, ka kaɗe ta shi, ka bauta masa. Yan kusakure da zunubai ka nemi tuba ya gafarta ma, kan yi haɗu da kai tun da ya ce zan kama ka. Yana nan a marsa dafa ya haka kawai, yana jiran kowa zai zo da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Lokaci ne idan ya yi kawai. La yastaqimuna sa'atan wala yastaqdimuna. Yace sakan in bai yi ba ba za mu ɗauke ka ba. Saka in yi cika in duk duniya ta tare kanka sai ka togon mu. To ai gama da mu. Kuma haka yake. Sai dai kawai Allah ya samu dace. Wajen yau ƙasa ƙasa suna jin zubul zubul. Can sai Allah ce da Jibrilu, ya ce mutanen nan mun kalli zuciyarsu, duk mu ne a ciki, sun ji tsoron mu, sun firgita. Dama ban mun nuna musu yadda azabar mu take ba ne. Ce Jibrilu, wannan darman mu mai da ita a ƙarƙashin ƙasar ta zama zinariyarsu, tunda sun tuba mun karɓa, to mu azurta su kuma da ita. Ka ji maganan nan ba. Allah ya ce duk mun gafarta mu, sai dai in sun sake wani saban ko mun yafe su. Mu masu yafiya ne. Jibrilu, muna son bayin da za su dagare mu in sun saba mana. Allah ina so ka saba ka tuba. Murna ike kai da za ka yi murna, shi Allah shi ke murna da tubanka. To ai wutar da zai dora ka ya ce a cire ma a mai da kai aljanna, kuma so ke dama ya baka aljanna. To kaga ba dole mutum ya tsaya ya dan nutsu ba. Kullum abin da duniya kullum fa ta ɗauka ta ajiye, ta haifi sabon jinjiri ta ɗauke. To an gane ai. To ƙarshen mu'amala aka wayi ga rana ta huɗu suka ga sun koma inda suke. Ga 'yan kurkukun nan, sarki i kiransu gidansa, aka je aka yi taro, ce to ku gaya Allah nan ba mun yarda da shi. Ya ake masa? 'Yan kurkuku suka ba su kalmar shahada suka yarda. To Yunus dan mata shi kuma yana can kan dutse, bai san me yake faruwa a ƙaresa ba. Sai ga wani tsoho ya fito daga garin, sai ce malam zo man. Ashe shedan ne. Ya shiga dattawa yana tafiya tikis tikis, ya ce dattijo me kaga an yi a garin nan? Ya ce me aka yi? Suna neman wani ma Yunus dan mata ya musu ƙarya, ya ce za a zama farare, ba su zama farare ba, jajaye ba su zama ba, baƙaƙe suna neman sa dan me musu ƙarya. Sai ce dattijo na gode, ya ka sai koma kan dutse. Allah ya aka yi musu haka. Ai ka ji a nan matsalar take. To mu ba sai mu faɗi goma wannan ka je kai bacci ba. Ba yi. To shi annabi ne. Shi wannan kalmar da ya faɗa shi a gunsa tashin hankali ta janyo masa. Allah ya an ce za a yi ba a yi ba. Sai ga Jibril, Allah ce wai shi kake tambaya da wannan tambayar za ka yi masa? Ana sa shi ko ana shi? Shi la sa'alu amma wahum haka Qur'ani ya ce ba a tambayarsa duk abin da yi.
Amma yusalu. Gaskiya ne.
Ya ce amma duk bayana ni zan iya tambaye su. Qur'ani haka i faɗa. Amma shi su dan mata tambayar da yake me yasa aka yi haka? Allah ya to sai ya faɗi ya sujada. Sai Allah ya ce da Jibril ka gaya masa wannan tsawar da ya mana ba a yi mana ita, shi annabi ne. Inda ba annabi ba ne ana mana dubun wannan ba ma kulawa. Amma shi annabi ne. Da muka ɗau aljanna al'umman mu muka bashi.
Duk mai shiga aljanna ta hanyar wa'azi zai shiga, kuma shi zai mana haka. Shi sa to ba a san saban Allah. Ko ya yake ka rinka kiyayewa wancan dama da kaji na wani annabi to kame kaga dai Allah ya haka. An ce za a halakar da su ba halakar da su ba, kuma Allah ya ce ni kai wa tsawa. To shi Allah a gunsa tsawa ne, ko ba haka ba ne? Sai ya ce to a gaya Yunus dan Mata a nan yake so a zazzage zunufinsa ko sai ya je gaban Allah. Annabi ne fa. Sai ya ce tsarki ya tabbata ga ni ai man azaba ta a nan duniya. Je gaban ka ba wannan zunubin. Sai ya ce to za ka hau kogi, za mu sa ka a cikin kifi Bahamotu. Za ka je ka bauta mana, kai ba a sama ba, kai ba a ƙasa ba. Ba ci ba sha kwana 40 za mu ajiye ka. Yaya? Ya ce ya rabbi na yadda. Kuma duk da haka ai mun afuwa. Na ce ai afuwar ce wannan aka yi ma. To haka ne, ai afuwar ce aka yi masa ai. Kawai ya hau kwale-kwale yana tafiya sai ga Bahamutu ya taho. Na rantse da Allah sai ya haɗiye dab 100. Kifi ne, sunansa Bahamutu. An gane? Duk duniya ba kifi irinsa. An gane? Wata ƙaunin an ce yana fitowa sau ɗaya a shekara ɗaya. Haka manzo Allah ya faɗa, alayhi salatu wassalam. Da ya hau jirgin shi Yunus dan Mata irin kwai kawai sai ga kifin ya samo saman sa, ya buɗe baki, haƙoransa kamar kaurin dabino suke. Idansa dalla dalla. Wuli ce Yunus dan Mata ce cikin bakin kifin nan ba za ka shige haɗe ka.
Allah ƙara lafiya.
Sai ce to
Na'am.
shiga shiga, ya ka sai ce to ai zan shiga.
Ƙara lafiya.
To ai can wajen kai Allah ka tsare mu, Allah ka raba mu da imtihani.
Na'am. Amin.
Ai jarraba Allah malam ba kyau.
Gaskiya ne.
A buɗe baki ka ga bakin haƙora fiƙoƙi kamar kaurin dabino, ya kan yake ya kuma mai jikin kifin yake. Wallahi kasa faɗa yi. Jibril ne ya ce to kaga Allah ya ce kai kana ta kai kawo. Kawai ba in saka ka idan bi gashin kansa ya cilla sai kifin ya haɗe shi. Sai ya rinka tafiya kamar nan a cikin kifin, sai da ya ci kan wata darduma katuwa ya Allah ya ce ka zauna a nan kai ashe an ta kifin ci. A kanta ya zauna kwana 40 yana sujada ga Allah. Ran da ya cika sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Ina zuwa.
Sai kifin ya ji kamar ya haɗi gudan garaushi. Ya daki dama idda kyau sama ya tsalle yana zuwa bakin Ninuwa sai ya amayar da Yunus dan Mata. A Qur'ani sai Allah ya ce ga wata kankana na mun tsoro ma da ita. Kwanan ka 40 baka ci abinci ba ma barin ba mu bai ci ba, kai ma dan jaraban ka muka. Duk wanda muka yi ma baki ko a ƙasan ƙasa yake Allah ce sai mun bashi abincin sa. Kai Allah Allah ka iya. Allah wallahi. To ai shi yasa ai shi Allah dole ka bi shi ai. In dai Allah ya ma baiwa da bin sa shikenan sai ka dace. Yunus dan Mata a nan ya ɗaukan kana za ta yi ƙwarya. Ya nemi abun yanka ya rasa, Jibril ce ka sa hannu mana. Yana haka sai nan sai kamar kaifin reza. Wallahi da kawai sai ya dara ta gida biyu. Kuma haka ya gaba ba kaifin. Shi Yunus dan Mata ya gama sha. Sai ga wani makiwaci ya fito da garin zai koma. Sai ce kai malam yaka, Yunus dan Mata kiransa ya ce da Allah ka shiga wannan garin na Ninawa ka ce annabin Allah na Yunus ya dawo a zo a tare. Sai ya ce a'a ai wannan Yunusin da ita fi ai mu muka ga abubuwa kuma ya mutu, wasu sun ce da mu kifi ya haɗiye shi a ruwa. Sai ce ban mutu ba ni ne. Sai ce ai ba za su yarda ba. Sai ce a'a ba an haɗa ka da akuya can ke yaki. Sai ta zo gun annabi Yunus dan Mata. Ya rinka kallon kafarsa ko aljani ne. To ya kiran akuya ta zo ba musu, ta zo ta durƙusa ya ce za ku tafi da wannan. In ya ce na dawo aka ce ki ba da shaida na dawo ku zo ku tare ni. Za ka rinka wata irin tafiya in akuya ta nan sai ya koma nan shi mutum.
Ƙara lafiya.
Allah to ai ba zai yadda ba shi.
Gaskiya ne.
Ka gani? Allah ya samu dace.
Amin.
To wannan fa al'umman baya ne aka yi musu haka, amma mu annabi Muhammad da ya interview da Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana Allah wa afu anna wa ghfir lana wa anta maulana. Duk abin da ya faɗa sai Allah ce mun baka. Sai dai roki abu tara. Allah ce na rantse da zati na ba zan halakar da al'umma ka ba inda ne mutanen bayan. Ba mu dace ba, ba dan ya zauna da Allah din ya roki Allah akan ba wannan barnar da muke kai. Wancan sun yi laifi ɗaya fa suke fa ake halakar da al'umma, duk al'umma ba laifi ɗaya ne. Mu kuma mun haɗiye nasu mun ɗauko sabo ma da babu a baya yanzu muna yin sa.
Mu gashi ba halakar da mu ba, ba dole ka ce ka ci alfarma Annabi Muhammadu ba. In ba dan alfarmar tasa a gun Allah ba wannan karatun yayu. Allah ya ɗauki gwalagwalan abubuwa ya bai manzan Allah, ya ɗau sunansa ya bashi, ya ɗau biyayyarsa ya saka shi, ya ɗau ibada ya sa annabi. Yanzu kai inda Allah yake da kishi, a ce idan Allah ya ce wannan in ba ku sa shi a sallah ba, ni Allah ban karɓe ta ba, ko ni kuka kaɗaita.
Zan Allah.
Ko bawan Allah ne. Ai wannan ma ni na kalla ta ishe ni izina.
Saka da.
Bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwa Allah ne.
Zan Allah.
Amma Allah ce da kai zan tafiyar. Me bin mu ya bi mu mu bi wannan ba zai yi tafiyarsa.
No Muhammad.
Kuma haka tafiyar take. Sai Allah ce duk abin da na faɗa sai in ƙyale ka fassara shi.
Zan Allah.
Isa billahi allazi ko Qur'ani ka ɗauko duk ayar da ka ji an annabi ya samu ta ba ta tafiya. In wajen aiki ne sai annabi ya ce to Allah ya ce kaza ga yanda ake aikin sai ya tsara maka. To kaga ba dole ba. Sai aka ce wannan annabin ka ne, ba ka ji daɗi ba, ba za ka yi murna ba? Sai in murna, ba ruwana da magana kowa, kawai abin da Allah ya ce da ni manzo Allah ya isa mun sai in riƙe. Abin da ne kuskure ko ne zunufi, tunda Allah ya kago zunubin nan dole sai ka yi. Ko to ai dole ne. In mutum ce ba na kaza ka ce ɗaya.
Allah ƙara lafiya.
To ai mun ga sahabin da sahabi ne na annabi. Ya ce ya Rasulullahi abin me za mu shirya da Allah ya ce je ka yi istighfari in kai za ka koma kamar baba ka tafe ka. Ya je i wanka yayi alwala i zauna yayyai sai ce alhamdulillah sai ya to isa mu annabi. Ya Rasulullahi wallahi ne wannan abu. Na zama kamar yanzu baba ta tafe ni kamar yadda ka faɗa. Ban da laifi kamar ka. Ta ga ya bata lamari. Ya ce wai bai da laifi kamar yadda annabi yake. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Abin da ka gaya ma haka ne. Amma sadda ito daga can zuwa nan gunka. Allah ce ɗaga kafarsa. A jikin takalminsa akwai wata baiwa Allah da ya kakkarya mata kafa ita ke tana kiran Allah shi mai ita ya ji shi bai ji ba.
Allah saka da.
Annabi ce me ya kafin kafin Allah ya ce akwai wata baiwarsa da katako daga can ka kareraya ta. Shi yana jin kiran take kai baka ji ba da aka buɗa sai ga tururuwa ta manne. Sai Jibril ce Allah ya ce wai ka daddora ta. Yanzu kai ka iya ɗaura tururuwa? To bawa baya cewa ban saba Allah ba, ba zai yi ba ai.
Ƙara lafiya.
Ai ka je gun Allah ba kai ai baka isa ba. Sai dai ka ce na wani yafi na wani. Annabi ya ɗora ta ya ce to Jibrilu in ya zo ɗora ganin ƙafafuwan zai a hannunsa. To ya za ka yi mata? Yanzu tururuwa in ka riƙe ƙafa ai ganin za ta ƙungushe. Annabi Muhammad shi ya haƙurƙurtar da Jibrilu. Ya ce to ai Jibrilu haƙuri za a ce ai arsu ba ni za ka bi haƙuri ba. Shi mai ita Allah ne kuma naka ne.
Allah.
Kai za ka roƙe shi. Annabi koma buɗe suka gana da Allah shi kenan. Magana ta ƙare isha fa kan turuwa ya daddake ta ta miƙe ta yi tafiya akan hannun annabi ibusa ta sai ga bike ta yi sai ta tashi kawai shi kenan.
No Muhammad.
To kai dan Allah dan annabi in ba dan shi ba za yi. Allah ya samu dace. Allah ka bar mu da annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki. Allah ya taimaka. Allah ya samu dace. Mi salati ga annabi alaihi salatu wassalam.
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا والأبرار. الله در رنسي، Allah duk rikici, Allah duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad. In ka bar mu da ita ba rikicin ba rintsin ba taɓarɓarewa. Allah kaddara mana aljanna. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.